وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 4 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1441 Hijiriya, wanda ya dace da 1 ga watan 12, shekara ta 2019 a lissafin Turawa. Muna darasi na 53 a cikin wannan littafi mai albarka na Mukhtasar Zadul Ma'ad, Shekhu Da'awatul Islamiyya Muhammad ibn Abdulwahab ya rubuta, a wannan masallaci na Ihya Sunna da ke birnin Kano, Najeriya. Yau da taimakon Allah maɗaukin sarki za mu tashi ne akan shiriyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi sallama dangane da wani abin da ake ce da shi al-i'tikaf. Abin da ake nufi da al-i'tikaf shine al-muksu fil masjidi, zama a masallaci, lazimtar masallaci. Annabi alaihi salatu wassalam ya sunnanta zama a masallaci zuwa wasu kwanaki adadi ayyanannu sanannu a wani lokaci sananne. Itikafi ibada ce da take ƙara wa bawa kusanci ga Allah ta'ala. Itikafi ibada ce badaniya, qurba ila Allah. Al-insanu yataqarrabu biha ila rabbih tabaraka wa ta'ala, wanda zai zama mafi rinjayen awanninka a waɗannan kwanaki da kake zaune a masallaci, tunaji rabbak, kana gana ne da Ubangijinka. To malam yayi wata shimfiɗa mai kyau da take nuna menene hikiman shar'anta yin itikafi din. Duk abin da kaga Allah ya ce a yi, to akwai wata hikima da wani amfani, wani fa'ida da bawa zai iya samu a wajen Ubangijinsa tabaraka wa ta'ala. Yace lamma kana salahul qalbi واستقامته في طريق سيره إلى الله تعالى متوقفا على جمعيته على الله ولم شعثه بإقباله بالكلية على الله، فإن شعث القلب لا يلمه إلا الإقبال على الله. وكانت فضول الشراب والطعام وفضول مخالطة الأنام وفضول المنام وفضول الكلام ما يزيده شعثا ويشتته في كل واد ويقطعه عن سيره إلى الله تعالى ويضعفه أو يعوقه ويوقفه. اقتضت حكمة العزيز الرحيم بعباده أن شرع لهم من الصوم ما يذهب فضول الطعام والشراب ويستفرغ من القلب أخلاط الشهوات المعوقة له عن سيره إلى الله وشرعه بقدر المصلحة، بحيث ينتفع به العبد في دنياه وآخرته ولا يضره. وشرع لهم الاعتكاف الذي مقصوده وروحه عكوف القلب على الله والانقطاع عن الخلق والاشتغال به وحده، فيصير أنسه بالله بدلا عن أنسه بالخلق، فيعده بذلك لأنسه به يوم الوحشة في القبر. Malam yake cewa yayin da Allah ya riga ya san cewa gyaruwar zuciya, kamar so yake ce maka itikafi yana da alaƙa da gyara zuciyar ɗan adam da tsayuwar zuciyar Akan hanyar da za ta tafi zuwa ga Allah. Wannan yana samuwa ne ta hanyar mutum ya haɗa tunaninsa, ya haɗa ibadarsa, ya fuskanci Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan kuma ya haɗa duk abin da ya watse masa, shine lamma sha'sihi. In an ce ash-sha'su, ana nufin wato abin da ya al'amarinka da ya watse. Lamma Allahu sha'asa fulanin, Allah ya haɗa al'amarin wani da ya baje. Kamar mutum ya ce ka aini kan al'amari na ya lalace, duk komai nawa ma duk ya babbaje, ya lalace. To in an ce wato lammu sha'as, kamar Allah ya haɗa maka al'amarinka bil kulliyati ala Allah, duka gaba ɗaya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar daidai ke da jama'a Allahu amraka kullahu. Ya wato bajewar zuciya, kekkecewar zuciya da barin Allah, sha'asul qalbi, ba abun da yake hada shi, ba abun da yake hada zuciya, la yalummuhu illa al-iqbalu ala Allah, face fuskantar Ubangiji. Yayin da lamarinka ya watse, to ba abun da zai taimake ka illan ka fuskanci Allah. Yayin da zuciyarka ta baje, ba abun da zai taimake ka ya haɗa ma al'amarinka illa al-iqbal ala Allah, fuskantar Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna da fudulu sharabi wa fudulu ta'ami wa fuduli mukhalatati al-anam. Wato daidai da abincin da mutum zai ci da abin da mutum zai sha, akwai rara da mutum yake israfi da wuce gona da iri wajen amfani da shi ta hanyar da Allah bai yadda ba. Rarar ci, rarar sha, wanda sai an tambaye ka akai, da rarar wato cakuduwa da mutane. Kaga haɗuwa da wane da wane, akwai hisabi akai. Dan idan ka haɗu da wane, yawan associating da mutane da kake yi, to Allah ya san me kake ɗauka na zunubi a tattare da su, matuƙar ba kun haɗu ne akan aikin alheri ba. Mukhalatatul anam, shiga can fita nan, cakuɗa da bayi, da fudulul manam, bacci na wuce gona da iri, wanda har ya sa ka saba Allah, ka ƙi fita sallah. Zance na wuce gona da iri, fudulul kalam, maganganu na shirbici da shirme da kafusa ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan abubuwa ne da ma yaziduhu sha'asan, yakan ƙara wato lalacewa da watsewar al'amarin bawa. Idan aka haɗa maka wancan da wancan da wancan da wancan, to ba abin da zai ƙara ma illa nisantar Allah. Shi yasa malam ya ce wa yushattituhu fi kulli wadin. Waɗannan al'amura, surutai, maganganu, bacci na wuce gona da iri, cin abinci na wuce gona da iri, cakuɗa da mutane, wannan yakan yaɗa al'amarin mutum, ya baza shi a cikin kowane kwari, sannan ya yanke ka, ya hana ka zuwa ka fuskanci Allah. Wa yaqta'uhu an sayrihi ila Allah ta'ala, sannan ya raunana ka, wa yad'afuhu da'af, ya ɗaure ka, ya tsayar da kai, yu'awwiquhu wa yuqifuhu, ya hana ka zuwa ga Allah. Kaga waɗannan abubuwan, sai ce to hikimar al'azizur rahimu, Allah bi ibadihi, ga bayansa, mai suna azizu arrahimu, shi Allah hikimarsa, saboda waɗannan abubuwan ba abin da zai magance su, an shara'a lahum min as-sawmi, sai Allah ya ce ayi azumi. Wannan azumi shine maganin waɗannan abubuwan gabaki ɗaya. Da azumi ne ake fuloshin waɗannan tarkacen. Ma yuzhibu fudul at-ta'ami wash-sharab. Kaga idan kana azumi, ta dalilin azumi babu maganar fudul at-ta'ami wash-sharab. Ai baka ma ci ba, ballantana har ka wuce gona da iri, an tsaye da kai.
Yini kake baka ci ba, saboda akwai cin da ba a so, akwai shan da ba a so. Don haka shari'a ta shar'anta maka yin azumi, ba wai a tsawon sati gabaki ɗaya kullum kana ci, kana ci, kana ci har cin ya zo ya wuce gona da iri ba. Sai aka shar'anta maka yin azumi, wanda kuma shi wannan azumi yastafrigu min alqalbi akhlaq ash-shahawati almu'awwiqati lahu an sayrihi ila Allah. Wannan azumin shine zai sa zuciyarka dukkan wani abu na sha'awa da take, sha'awar da ke hana mutum ya je gurin Allah, sha'awar da take hana mutum ya kulla alaka da Allah, sha'awar da take hana mutum ya tafi wajen Allah, wannan azumin yakan sa zuciyarka ta tafi akan seti, ba za ta fada cikin wannan sha'awa din ba da za ta hana ka bin Allah wa shar'ihi, ko ta hana ka bin shari'ar Allah. Kuma Allah da hikimarsa ya shar'anta yin azumin ne bi qadril maslahati, a bisa daidai gwargwadon maslaha da amfanin bawa. Ba a ɗora maka azumin da zai galabaitar da kai ya gigita ka ba, ba a ɗora maka wannan ba. Sai aka yi maka shi qadrul mustata', iya yanda za ka iya yi. Ce ka yi Alhamis ka huta, Juma'a, Asabar, Lahadi, ka ɗauka Litinin ka huta, Talata, Laraba, ka da ɗauka Alhamis. Ka gani akwai qadrul mustata', iyayen da za ka iya yi. Ko siyamu Dawud, ka yi yau ka sha gobe ka huta, ka yi yau ka sha gobe ka huta. Ko salasata ayyami min kulli shahr, azumi ƙwaya uku a kowane wata ba takurawa. Ko kai ayyamul bid, fararen kwanaki, 13 ga wata, 14 ga wata, 15 ga wata, ƙwaya uku. Ko wannan a wata, duk wata ɗaya in za ka yi wannan azumin ƙwaya uku, Allah sa musu albarka, yayi. Shine bi qadril maslaha. Shari'a ta ce ka yi wa Allah bautan a bisa gwargwadon maslaha kuma da amfanin ka fa. Yin ibadar yin azumin bi haisu yantafi'u bihi al-abd fi dunyahu wa akhirati. Azumi bawa yana amfanuwa da shi a duniyarsa da lahirarsa. Malamai suke cewa azumi yana daga cikin magunguna masu amfani na cututtuka na yau da gobe. Suka ce majority, mafi rinjayen cututtukan da suke damun mutane daga abinci ne. Shi sa ya tabbata mutumin da yake da yawan yin azumi na nafila, to za ga yana da yawan lafiya sama da waninsa. Wanda Allah ya hore masa yana yawan azumin nafila, to yana samun zaman lafiya a rayuwarsa. Wannan abu ne sananne. Nishadi da karsashi, saboda shi kansa gangan jikin yana buƙatar tsari, planning akan abincin da zaka ci. Amma kullum ka cika da safe, ka cika da rana, ka cika da daddare, ka cika da yamma bayan la'asar, ka daɗa cikawa in zaka kwanta bacci. Annabi ya ce ba abin da aka ba wa ɗan adam daga cikin abubuwan da aka ba shi na sharri irin cikinsa da farjinsa. Shi kullum so yake a zuba masa. Wala yadurruhu, azumi ba zai cutar da kai ba. Abu na biyu ya ce wa shar'a lahum al-i'tikaf alladhi maqsuduhu wa ruhuhu ukuful qalbi ala Allah. Bayan an yi maka bayanin azumi, ga falalarsa a duniya, ga kuma falalarsa a lahira. Manzon Allah ya ce, Allah ya faɗa a hadisul qudusi: "As-sawmu li wa ana ajzi bihi." Azumi fa nawa ne, ni ne nake sakayya da azumi. Azumi nawa ne, ni ne nake sakayya, in ji Allah. Ba wanda ya san ladan azumi in ba Allah ba. Kaga amfanin shi a lahira kenan. To sai aka shar'anta maka itikafi, wanda manufarsa da ruhin itikafi shine ukuful qalbi ala Allah, zuciya ta tsaya a wajen Allah. Daman ba burin mumini irin ya zama yana da alaka da Allah. Walin qita'u anil khalq, da barin halitta, kai nesa da mutane. Duk lokacin da ka nisanci mutane akan hayaniya da rudani na duniya, to kuma lokacin da zaka samu amfanin lahirarka.
Yanzu idan kana so kai karatun Qur'ani da yawa, sai ka rabu da mutane, sai ka rabu da abokananka. Idan kana so ka yi zikiri, to sai ka tashi daga inda mutane suke wurin 'yan hira, dan ba za su bar ka kai ba. Duk wani abu na kirki da za ka yi, ibada ne, sallah ne, duk abin da ka sani, to akwai buƙatar alinqita'u anil khalq, ka dan koma gefe, ka shiga wata kalwa, ka keɓanta. An tashi a masallaci, hayya hayya, duk an fita, sai ka ga wani ya tsaya a masallaci, shi bai zai fita ba sai ya yi raka'arsa guda biyu, amma yana fita za a shiga hayaniya da surutu da shi ne na ce. Walishghalu bihi wahda, da shagaltuwa da Allah shi kadai. Kenan ɗauke kewan mai itikafi yana yin sa ne billah, shine unsuhu billah, al'uns ɗauke kewa, yana ɗauke kewa da Ubangiji badalan an unsihi bil khalq, akan ɗauke kewansa da halitta. Kamar mai itikafi ya koma ne gaban Allah Tabaraka wa ta'ala yana ganawa da shi, akan a ce ya koma ya tare wajen 'yan uwansa mutane, ana hira ana labari, suna ɗauke masa kewa. Mai itikafi a zamansa a masallaci kamar ganawa yake da Allah ta'ala. Wannan zai taimake shi ƙwarai, ya taimake shi wajen samun tanadi, bizalika li unsihi bihi yawmal wahshati fil qabri. Wannan ɗauke kewa da zaman masallaci a itikafi shi kaɗai, yana fuskantar Ubangiji, sai zikiri, sai karatun Alƙur'ani, sai salatin Annabi, kamar mutum yakan yi wa kansa tanadi ne, fa ya'udduhu bidhalika li unsihi bihi yawmal wahshati fil qabr, lokacin da mutum yake cikin kadaici a cikin kabari. Kamar wannan zaman itikafi a masallaci kamar wani tanadi ne mutum yake yi wa kansa, wannan kadaicin kamar tanadi ne yake yi wa kansa lokacin da zai shiga kadaici a cikin kabari. Dama ya saba yana zuwa a masallaci ya je itikafi ya zauna, ba ruwansa da kowa, kawai daga shi sai Allah ta'ala, bai san da na gefensa ba, bai san da na kusa da shi ba. Wannan itikafi irin na da kenan, mutane masu tsoron Allah, salaf, banda itikafin da da yawa yau daga cikin mutane suke a wannan zamani, sai kaɗan daga cikin waɗanda Allah ya ware suke itikafi, haƙiƙanin itikafi na gaskiya. Za ka tafi itikafi, ka je masallacin da kowa ya san ka, ka san kowa, ya za su barka ibada? Ko ma kaddara sun san ka, ka san su, tunda ka san ɗabi'ar mutanenka, ba su in sun san kana masallacin nan ba za su bar kai komai ba. Akwai 'yan hira. Ka tafi itikafi, ka loda data a wayarka saboda kar ka samu missing na data. Ka je dai zaman hutu. Ka tafi itikafi, ka haɗu da wasu mutane, ba ku da aiki sai labarin siyasa da surutun duniya ta a itikafi. An shiga itikafi, masallaci ka ji kamar kasuwa, hayaniya, sauti ne ke ɗaguwa. Akwai masallacin da sai da aka raba faɗa ma a itikafi, faɗa aka raba da kuwa sosai a sahu, wannan ya naɗe, wannan ma ya naɗe. Amma akwai yayin zuwa itikafi, ustazai, ana yayin zuwa itikafi, amma ba kowa ne kuma yake fitowa da cikakken ladan itikafi ba. Ana baka shawara, in har za ka yi itikafi, na yadda ana so a samu sauƙi, masallacin kusa da gida, kusa kaza, amma ka duba ka gani me ribar ka je ka zauna cikin ustazai yan uwanka da suka san ka sana ka bauta Allah. Ka tafi wani ƙauye, ka tafi wani gari ken da baka san kowa ba, ka je ka yi rijista, ka shiga ka zauna. Daman baka san kowa ba, ballanta ma ka samu abokin hira. Shi yafi maka alkhairi. Dan wallahi wani masallacin da zaka je kana da sanayya da mutane, kai kwana 9 nan kana itikafi, wallahi gwanda ka je wani guri da ba a san ka ba, kai kwana 2 ko 3 ka dawo, shi yafi maka alheri. Sauran kwanakin ka tafi kasuwarka. Labarin abin da mutane suke aikata a itikafi, labarin bai da daɗi, musamman a wannan zamani. Mai itikafi ne fa zai tafi da rediyon sa wai saboda BBC da Voice of America.
You don't want to lose any labari da zai iya zuwa. Mai itikafi ne fa duk Facebook da WhatsApp, duk labarin duniya da ake yana da, he's very very current. Mai itikafi ne fa yake ɗaukan hoto, yana ɗaukan hoto, yana ta ɗauka da shi da abokanansa, yana ta nunawa, ga muna muna itikafi a masallacin kaza. Mai itikafi dan ƙarshen zamani. Ga alfaharin cin abinci, fakhr bit ta'am wa sharab. Saboda Allah ya rufa masa asiri, kaya za a rinka yi wa duk magariba kayan shan ruwansa a mota a budda man za a zo ana saukewa, ya dan tsitsinci yan abokanansa da ya ga ajinsu ɗaya, ba wai talakawa ba. A zo a shimfiɗa wata darduma ta alfahari a kan shan ruwan nan, sai a share awa guda tun daga magariba har a fara kadika mutu sala ta sallar tarawihi ba su gama shan ruwa ba. A kawo wancan, a kawo wannan. Yuda al-aghniya wa yudradul fuqara. A kira mawadata su zo su ci abinci su more, abokanai, a kori talakawa. Miskinan almajirai mabukata suna zirga-zirga, suna zuwa ban ɗaki su je su dawo, bara a kira su ba. Haka in an zo sahur, duka wannan ana yi. Fa sawfa ta'lamun. Wannan itikafi da Ibn Qayyim yake faɗa cewa Allah ya shar'anta ta ne dan bawa ya samu al'uns, ɗaukekewa da Ubangiji. Me ma'ana ɗaukekewa? Akan ce in an ga wane yana zaune shi kaɗai ba ku a ce je ka zauna da shi ka ɗauke mai kewa. Ibn Qayyim yake cewa mai itikafi yana ɗaukekewa da Ubangiji ne, yana kamar gashi ga Allah ne. Sannan wannan kuma wani tanadi ne, kamar preparation ne na zuwa kwanciyar kabari, dan zai je ya daɗe a kabari daga shi sai shi. Kamar yadda yau zaka zo ka zauna a masallaci kai ta zikiri daga kai sai kai. In ka gaji da wannan zikirin ka dawo wannan, ka gaji da wannan ka dawo wannan, in ka gaji da wannan ka dawo wannan. Mai itikafi ya shiga masallaci amma baya iya yin dan zamani kenan, amma baya iya yin sallar tarawihi cikakkiya da ake yi. Duk raka'a biyu sai ya je ya jaddada alwala, kuma duk raka'a biyu raka'a ɗaya yake samu. Mai itikafi ne. Har wata sauka ake ta Ƙur'ani, duk takarda idan ka buɗe ayar farko a shafin farko, aya ƙarshe ita za a karanta, ka gama wannan farko, aya farko, aya ƙarshe, ka gama wannan. Haka akwai masu ɗaiɗaya ma, aya ɗaya da ka leƙa duk aya da gani ka gama, a ya daɗa buɗe aya ta nan, wallahi wallahi. Ai ba ku san akwai irin wannan saukar ba? Ai shine za a ce maka ai wani ya saki Qur'ani sau dubu kaza. Budewa ake duk shafi ɗaya ayar kawai ganin ta za ka yi ta saman da ka leƙo ta ka gama da wannan, ta gaba, ta gaba, far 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 far. Allah kare mu. So ina ba da shawara ga yan uwa, idan za a yi fa ibadan a yi ta da gaske, kada a yi asarar lokaci. Akwai masallatai da yawa a garin nan. Yanzu kana nan unguwar za ka yi itikafi, sai ka tafi can wani masallaci can ƙarshen sauna dakata, tafkeken masallacin juma'a, ka je baka san kowa ba a wurin, ka je ka yi itikafin ka. Ko kana nan unguwar ka tafi can ƙarshen Kurna, can kusa da hanyar Nijar Nijar ɗin nan, akwai masallaci a nan gurin, ka je ka yi itikafi. Ko kana daga can Rijiyar Lemo ka tafi Mariri, ai akwai masallaci da ake itikafi. To ka taho a garin kake ba ka bari garin ba, amma in Allah ya sa da wannan zai taimaka. Kuma akwai masallaci masu kyau da ana itikafin ba hayaniya. Amma cikin garin nan, na cikin gari, masallacin wani sanannen masallaci, ai mu ai za mu, ai muna masallaci kaza, ai mu muna masallaci kaza. Kurin ustazai a haɗu a je a yi ta harka kawai. Da magariba za ka zo wuciya ta gindin masallacin, yadda ka san fada ake surutu da hayaniya. ايش هذا؟ أين الأدب؟ Ina ladab? Ina khashiyatullah? Ina muraqabatullah? Ina al'uns billah din ina yake? Su kar ka zo kana tsammanin kayi wani abu, ka je ka tarar da littafin ka empty. Kun ji wannan? Tayyib. Wannan shine wato haƙiƙanin ma'anar shi itikafi, maksud ɗinsa.
Ka haɗu, ka haɗa tunaninka, ka yi halwa da Ubangiji, ka nisanci mutane. Shi yasa aka ce ka je masallaci, ta yadda son Allah da ambaton Allah wal iqbalu alaihi, fuskantar Ubangijin nan shine zai yaye maka humumul qalb, damuwa ta zuciya. Tsabar yawan zikiri da karatun Alkur'ani, tsabar salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da tunawa da Allah da zanubanka shine zai yaye maka humumul qalb wa khataratihi. Son Allah sai ya lulluɓe maka zuciyarka daga bakin ciki da damuwar duniya, sai kaga alheri ya lulluɓe maka zuciyarka ga baki ɗaya. Tunani kake yi ya za ka samu yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine cikakken ma'anar itikafi. Dan an ce ka zauna a masallaci a itikafi, abinda ake so zaman masallacin ne ya maka tasiri a zuciyarka. Kuma an ce ka baro cikin yan uwanka ne ka zo masallaci, saboda yan uwanka nan ba za su bari ka yi abin da za ka yi a masallacin nan ba. Walamma kana hadha al-maqsudu innama yatimmu ma'a as-sawmi shuri'a al-i'tikafu fi afdali ayyami as-sawm. Yayin da zama wannan manufa tana daɗa tabbata ne, wannan manufa tana daɗa tabbata ne da azumi. Kun ga wannan ibadar da aka faɗa, ai kaga akwai buƙatar azumi. To sai aka shar'anta mana mu je mu yi itikafi a cikin mafiya falalan kwanakin azumi, wanda su ne al'ashirul akhir min Ramadan, goman ƙarshe a watan Ramadan. Malam ya ce Allah walam yadhkuri Allah subhanahu wa ta'ala ne itikafa illa ma sawm. Allah fa bai ambaci maganar itikafi ba face tare da azumi. Wala fa'alahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam illa ma sawm. Kuma Annabi bai taɓa yin itikafi ba face tare da azumi. Annabi bai taɓa yin itikafi ba face sai lokacin da yake itikafin na akwai azumi. Ma'ana kar wani ya ce zai je masallaci ya zauna kawai baya azumi a bakinsa wai yana itikafi, kamar yadda wasu suke yi. Akwai riwayar Abdurrazzaq, man i'takafa fa alaihi bisawm. Akwai riwayar Nana Aisha, la i'tikafa illa bisawm, ba a yin itikafi sai da azumi. Wancan riwayar man i'takafa fa alaihi bisawm, riwayar ta zo daga hadisin Sauri, daga Habib ibn Abi Thabit, daga Ata, daga Aisha. Abu Dawud ya ruwaito wannan riwaya a cikin littafinsa. Imamu Dara Qudni shi ma ya ruwaito. Nana Aisha wataran tana cewa as-sunnatu alal mu'takifi alla ya'uda marida. Nana Aisha tana cewa sunna akan mai itikafi kar ya je gaida mara lafiya, ko mara lafiya kada ya je gaishe shi. Sunna akan mai itikafi wala ya shahadu janaza, ba zai halarci jana'iza ba, ko mutanen unguwarsu ne suka mutu gaba ɗaya ba zai je ba, ko babansa ne ya mutu ba zai je ba, ko mamarsa ne ta mutu ba zai je ba, sai dai in ya ce ya daina yin itikafin, ya fita daga itikafin sai je jana'izar. Amma yana cikin itikafi ya fita ya je makabarta ya dawo. Duba aikin makabarta, duba gaida mara lafiya, duka qurbat ne, abubuwa ne samun kusanci da Allah, amma an ce kada ka yi. Wala ya massa imra'atan, Nana Aisha take cewa mai itikafi baya taba mace kwata kwata. Mai iyali sai ya kaurace wa iyalin ya koma masallaci. Sannan mutum ba zai fita ba saboda wata buƙata in dai ba larura ba. Wala yakhruju li hajatin illa lima la budda min. Mutum baya fita yana itikafi dan wata buƙata sai buƙatar da ba makawa dole. Sai ta ce wala itikafa illa bi sawm, ba a yin itikafi sai da azumi. Wala itikafa illa fi masjidin jami'a, kuma.
Kuma ba a yin itikafi sai masallaci na Juma'a, saboda kada Juma'a ta gindaya maka dan ba a da buƙata ka fita. Kana fita, inda ka ɗauki itikafi a masallacin da ba na Juma'a ba, kana fita sallar Juma'a, itikafin ya karye. Ka duba falalar Juma'a, kuma ba cewa akai ka zauna kar ka je Juma'a ba. To shi yasa suka ce kwata kwata itikafin ma kar ka fara kirkiran sa sai a masallaci wanda yake ana Juma'a. Wasu malamai suna cewa idan kwanaki ne ƙididdigaggu, kwana 2, kwana 3, ko da ba masallaci ne na Juma'a ba, in dai Juma'an ba za ta iya riskar ka ba, to za ka iya yin itikafi a irin wannan masallaci. Ruwayoyi sun zo masu tarin yawa da suke bayani wato dangane da ƙa'idoji da dokoki na shi itikafi. Na farko dai ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama da zai shiga itikafi sai ya je sallah asuba, yana yin sallah asuba sai ya shiga. Kenan ana so mai yin itikafi da ya yi asuba sai ya wuce ya shiga. Ba a shiga da azahar, a ba lokacin shiga itikafi, da asuba ake shiga. Kuma ana fita ne da daddare, kamar mutum ya sallar isha'i ya gama, kaga ka ɗauko yinin ka ƙarisa shi ya cika, to sai kuma ka fita ko bayan isha'i, irin a ce an ga wata, ko kuma ma in za ka cika ladanka sai ka kwana a masallaci ka wuce idi, bayan idi sai ka dawo wajen iyalinka gida kuma. Wannan yana nuna mana cewa lallai idan mutum zai yi itikafi ya kamata ya hada da azumi. Kuma Ibn Qayyim ya ce Allah bai ambaci itikafi ba sai da azumi, manzo Allah ma bai faɗa ba a yi itikafi sai da azumi. Jumhurul ulama, majority na malamai musulunci sun tafi akan sharaɗi ne yin itikafi tare da azumi. Haka Shekul Islam Abul Abbas rahimahullah ya ingantar, ya rinjayar cewa fa lalle kada a yi itikafi ba tare da azumi ba. So wannan yana da kyau. Kuma mutum zai ta itikafin nan ba lalle sai da Ramadan ba. In ga dama za ka iya ɗaukan azumi a gobe sai ka shiga itikafi da asuba, ko na rana ɗaya ya halatta kai, na rana ɗaya ana iya yi, yana da daɗi matuƙa. A ce gobe Litinin za ka yi azumi, sai ka ɗauki niyyar azumi da asuba, ka je masallaci kurin sai ka yi zamanka, ka ta sallah, ka ta karatun Ƙur'ani, ka ta zikiri, ka ta ambaton Allah. Ba za ka fita ba sai an yi magariba, an yi isha'i, sai ka koma gida. Da Allah ya taimake ka kana iya wannan lokaci bayan lokaci, insha Allah za ka ga canji a rayuwarka, musamman wanda yake da buƙatu a wajen Ubangiji Ta'ala, yana da wani abu da yake so Allah ya biya masa. Jarraba wannan ka sha mamaki. Amma fa aiki ne na maza. Ko ka ware wasu kwana 2 ko 3 ka ce za ka jera azumi, kuma wannan azumin da za ka yi kana masallaci, ka kashe wayarka, ka kashe komai, ko ka samu wani hutu ne ko wani weekend, ko a unguwarku ko a wani wuri, ai yana da daɗi ƙwarai da gaske. To dangane da magana fa, fudulul kalam, surutai, soki burutsu, ya yan uwana musulmi, annabi mu annabin rahama yana faɗa wa Mu'azu dan Jabal, ya ce shi Mu'azu dan Jabal yake cewa manzon Allah, ya ce a inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bihi. Astaghfirullah. Yanzu Allah zai kama mu, astaghfirullah, yanzu Allah zai kama mu da abin da muke faɗa na bakin mu, astaghfirullah. A inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bihi. Mu'azu ne yake tambaya annabi. Manzo Allah ya ce a kab, akwai abin da yake jefa mutane cikin wutar jahannama ta fuska fuska ko ta hanci, illa hasaidu alsinatihim, wa hal yakubbu an-nasa ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Akwai abin da yake kai dan adam wutar jahannama da gaggawa, kuma an zo jefa shi a jefa shi a wulakance, ta fuska zaka dira Ko ta hanci hanci zaka jira irin abin da harshenka yake girbe maka. Surutu da Annabi ya zo bayanin 'yan wuta, ai cewa ya su ne mutane ne masu sifar su 'yan wuta, as-sarsarun al-mutashaddiqun al-mutafayhiqun. As-sarsar, mutum mai yawan ɗumi, mai yawan surutu, maganganu, bai da linzami, surutu, magana. Annabi ya ce alamar 'yan wuta ne ana magana ana cika baki, ana magana ana ƙarya, ana magana harshe baya hutawa. Wani duk inda ka je wurin zama muryarsa kake ji. Idan bai zo majalisa ba, majalisa ba daɗi saboda mai surutu bai zo ba. As-sarsar al-mutashaddiq al-mutafayhiq. Maganganu da muke saki a bakunanmu muke faɗa, akwai hisabi a kansu. Ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Duk lafazi da mutum zai, astaghfirullah, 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 duk lafazi da mutum zai faɗa akwai masu rubutawa, akwai masu ƙididdigiya. Na farko za a irga abin da ka faɗa, sannan kuma za a rubuta abin da ka faɗa. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Lallai a kanku akwai masu kiyaye ku, mala'iku masu lura da sha'aninku gaba ɗaya. Duk inda kake zuwa akwai mai lura da kai. Allah, astaghfirullah, Allah mun tuba, Allah kai mana afuwa. Marubuta, Allah ya ce maka kuma sun san abin da kake aikatawa. Duk abin da mutum ya aikata min khairin aw sharrin sun sani. Wanda ya shiga ofisinsa ya ɗauki takarda ya rubuta abin ƙarya ya naɗe ya karɓi kuɗi ko ya sa aka yi wani abu. Wanda ya je aka yi mitin za a cuci wani, za a halaka wani, za a zalunci wani. Wanda ya je ya shirya deal aka yi abu kaza, a yi abu kaza, ya za mu yi mu cuci wani, ya za mu yaudare shi, ya za mu abin nan ɗinsa. Ya lamuna ma taf'alun. Suna kallon ka, suna saka ido a kanka, suna bibiyar ka, kuma sun san saura maka kwana nawa a duniya. To wannan kalam, maganganu, mala ya ce fa innahu shuri'a lil ummati habsul lisani an kulli ma la yanfa'u fil akhirah. An shar'anta wa al'umma su kame harshen su akan abin da bai zai musu amfani a lahira ba. Wallahi idan Allah ya jarabe ka da aboki mai shegen son surutu da hira da ɗebo maganganun mutane da bayanai, to ka takaita zuwa wajensa kuma ka takaita alaƙa da shi don zai halakar da kai. Sai dai in haɗuwa kuke akan maslaha ta duniyar ku, zai amfane ku, kuma ba abu ne na sabon Allah ba. Za ku ita labari akan business ɗinku, nema ne, wannan halal ne. Amma mutum ya zauna ita surutu mara amfani a irin wannan yanayi, ajalinka yana bin ka baka sani ba. To meye maganin surutai? Shine habsul lisani, ka kame bakinka. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe ya faɗi alheri ko ya shiru. Shi yasa aka shar'anta maka zikiri, fadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Ku rabauta, ku ambaci Allah da yawa don ku samu rabauta, la'allakum tuflihun. Fadhkuruni adhkurkum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Baki. Ku yawaita karatun Alqur'ani dan a rubuta muku a littafin ku kun yawaita ambaton Allah. Ku yawaita yi wa Annabi salati, man salla alayya wahidatan sallallahu alaihi biha ashra. Wanda ya yi min salati ɗaya, in ji Annabi, Allah zai masa 10. Ka yawaita tasbihi ko a mota ko a gida Ko a falo ko a menene, bini bini, subhanallah, astaghfirullah. Bakinka ya saba, la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah. Harshenka kada ya gushe yana ɗanye don ambaton Allah ta'ala. Ka yawaita wannan. To bacci fa, dan saboda kada dan adam ya je ta bacci sake ba kaidi, malam ya ce fa innahu fudulul amma wa amma fudulul manam fa innahu shuri'a lahum min qiyamil layli ma huwa afdal min as-sahri wa ahmadihi aqibatan, wa huwa as-sahru al-mutawassit alladhi yanfa'u al-qalba wal badana wa la ya'uqu al-'abda an maslahatihi. ومدار رياضة أرباب الرياضات والسلوك على هذه الأركان الأربعة، وأسعدهم بها من سلك فيها المنهاج المحمدي، فلن ينحرف انحراف الغالين ولا قصر تقصير المفرطين. وقد ذكرنا هديه صلى الله عليه وسلم في صيامه وقيامه وكلامه، فلنذكر هديه في الاعتكاف ko fi i'tikafihi. Dangane da bacci, akwai masu bacci kamar Ashabul Kahfi. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. Shekara 309 ana ta bacci Ashabul Kahfi. Akwai wanda bacci shine rayuwarsa, bacci. Zai yi baccin har ya wuce hankali, ya yi baccin da zai hana shi ya ibada, ya yi baccin da zai hana shi ya kiyamun laili, ya yi baccin da zai hana shi ya tashi da asuba. Yana ɗan musulmi amma asuba ta gagare shi a rayuwarsa gabaki ɗaya, baya cikin kamus ɗinsa. Asara ce babba. Dan kada ɗan adam ya kwanta tun daga farkon dare har ya kai ƙarshe, daga farko ya kai ƙarshe, shine aka shar'anta masa wani abu mai suna qiyamul layl. Ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila, kaji, qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalilan aw zid alayhi wa rattil al-qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Yace inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila inna laka fin nahari sabhan tawila. Tashi, ana magana da annabi ne sallallahu alaihi wasallam, amma kai ma da kai yake. Qumil layla illa qalila, tashi kai qiyamul layl, sai kaɗan da zaka bari ka bacci, ko kai rabin dare kana sallah, kai rabi kana hutu, ko ka rage a rabin ka tauye kaɗan, ko ka ƙara. Sannan an shar'anta maka dare, warattilil qur'ana tartila, ka rinka karanta alqur'ani karantawa a dare. Jama'a, lokacin da Allah ya fito ƙarara yayi bayanin lokacin da ake son karatun alqur'ani dare, dare. Warattilil qur'ana tartila, dan shine lokacin natsuwa, an gama hayaniya ta duniya, an shigo dare, a rage bacci a karanta qur'ani. Shi sa aka shar'anta qiyamul layl. An ce qiyamul layl ne ya tsawo, alqiyam. An ce da ita salatul qiyam saboda ana dadewa a tsaye. An ce tahajjud saboda ana kwanciya a dan yi bacci sannan sai a tashi. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Ka tashi ka karanta alqur'ani a sallarka, ka ta karatu, ka ci moriyar tsayawa a sallah din, ka daɗe a sallan, ka kuma ainihin wato daɗe kana karatun qur'ani. In baka haddace qur'ani ba, ai sai ka ɗauki qur'ani. Ga waya kama wayan nan akwai qur'ani izu 60 raɗa raɗa, ko ba wuta baka da damuwa. Duba yadda Allah ya sauƙaƙe hanyar ibada, riƙe ta kawai za ka yi haka, tunda an halatta a riƙe qur'anin ga wanda yake da larurar buƙata haka, sai kai ta yi, ka ta yi. In ma ba a sallan za ka yi ba, zauna ka ta karanta, ka ta karanta, ka ta karanta, ka yi izu ɗaya a tsaye. Wannan a taƙaice kenan, izu ɗaya ka gwada wa kanka, izu ɗaya kana tsaye ka karanta, ka yi ruku'i, ka daɗe sai ka ji bayan ka kamar zai kage, ka daɗa miƙewa, ka ta lirabbi alhamdu, lirabbi alhamdu, lirabbi alhamdu, lirabbi alhamdu, sai ka gaji. Ka da tafiya sujada, in ka kafa goshin nan naka ka ji kamar za ka karɓi abin da kake roƙa ne a wurin.
Ka ta gaya wa Allah, ka daɗe, ka ta addu'o'i, ka ta addu'o'i, ka ɗago da ƙyar, ka zauna, ka ta addu'o'i, ka ta addu'o'i, sannan ka yi. In ka tashi kuma duk raka'a ta biyu ita ma ka yi izu 1 a tsaye. In Allah ya taimake ka kana da rabo, sai ka samu izu 10 a dare ɗaya ko izu 6 a dare ɗaya. Duk inda ka kwana 10 ka yi sauka, ko duk inda ka kwana 6 ka yi sauka. Billahi azim la ilaha illa huwa, ko mutumin da ya tara fan taɓa sama, wallahi ba zai fi ka kwanciyar hankali da nutsuwa ba. Kun ji wannan rantsuwar ta, wallahi ba ta tashi a banza ba. Ina gaya muku ne ala yaqin, ala yaqin. Malam, akwai wata duniya ta daɗi da bayin Allah suke cin ta cikin dare. Wani irin daɗi ne da ya fi duk wani daɗi da kake iya lissafawa. Allah ya taimake ka ɗan uwana, ya sa kana iya rage dare ko yaya, ka sallah, ka ruku'i, ko ka zauna ka ta buɗe ƙur'ani kana karanta, kana ta jin kiran sallah kana karatun ƙur'ani. An yi as-salatu khairun minan nawm, kai aswaki ka fita masallaci. Ba wanda ya fi ka jin daɗi sai wanda ya yi abin da ka yi ko wanda ya fi ka. Shi ne za ga mutum fuskarsa sai ya faso cikin yalwa. Sunna ne cewa duk wanda ya kiyamun laili da daddare to fuskarsa cikin yalwa yake fitowa, ba za gan shi a turbume a kuntace ba. Fuskar cikin yalwa kuma zuciyar ma cikin yalwa. Wannan abun malam shine annabi ya shar'anta wa dan adam, shari'a ta shar'anta wa dan adam, saboda kada ya wuce gona da iri wajen bacci, aka ce ya rinka yi qiyamul laili. Malam yake cewa ya fi hira, afdalu min sahari, ya fi hira. Daman malam wanda ya san me yake yi, wanda yake yi wa kansa lissafi, ai baya zuwa ya je yana zaman hira yana bata lokaci, ƙarfe 12, ƙarfe 1, ƙarfe kaza bai yi bacci ba. Ina kai ina wannan haukan? In dai ba shagon ka ka buɗe kana neman abinci ba, wannan larura ce. Amma haka kurin wai majalisa kuwa ai ko ba a ma fara hira sai 11:30. Iyalansu suna kwance a gida suna jiransu, bai zai dawo gida ba sai bayan 2:30, 3. Idan ya zo kwanta, dama magana asuba ba ta cikin lissafinsa. Akwai wanda baya fita hira a garin nan, hira baya fita hira, billahi azimu sai bayan 11, sai 12n dare ma zai yi wanka da mota sai fita. Kuma akwai inda yake zuwa, su je su yi fakin da motoci su haɗu, a kawo kayan ciye-ciye da shaye-shaye, abokanai ne a haɗu. Bai fito daga gidansa ba ma sai 11:30, 12 saura. Iyalinsa tana kallonsa, ya fita ya je a haɗu da abokanai, sai an share awa 3, awa 4, sai ka ga ana ganin 2:30, kai 2:30 ta yi, to mu tafi, to sai gobe kenan. Haka za su, haka suke kullum. Akwai ɓata lokacin da ya wuce wannan? Kai da ake ce maka lafazinka akwai mai tambayanka, ai ba abu mai daɗi irin mutum ya koma gida da wuri. Wallahi waɗanda suka fi kowa jin daɗi su ne waɗanda suke komawa gida wajen iyalansu a kan kari. Duk wata larura ta ƙare maka zuwa sallar isha'i. Isha'i tana yi ka shiga gidanka, ka gana da iyalinka, ka yi wanka, ka yi asuwaki, ka yi ɗan abubuwan da za ka yi, ka kwanta a kan lokaci mubakkiran. Ba laifi ba ne in ka kwanta 8:30 ma wallahi. Ka tabbacinka a cikin wadata da inda ƙarfe 3 ta yi ka gama bacci, ka yi wanka, ka yi asuwaki, ka shiga wurin sallah, ka share awa 2 kana fafatawa. Ba wanda ya fi ka nutsuwa. Ba za ka yi mutuwar wulakanci ba, kuma ba za ka tozarta ba. Aljannar zuciya Allah zai baka ita. Ina gaya muku wannan ba wai labari ba ne ba, ku jarraba ku gani. Allah ya taimake ka, akwai wasu 'yan kwanaki a sati, ya Allah, da kana iya ware su kana yin azumi. Duk Litinin ɗin duniya insha Allah, in dai lafiya lafiya, bakinka a kame yake. Duk Alhamis ɗin duniya, in dai lafiya lafiya, bakinka a kame yake. Alheri kan alheri malam, ya zama rayuwarka ka saba a haka kake tafiya. Kwatsam Allah ya kama ka mutuwa, ka yi hadari, ciwo ya danne ka, mura ta kama ka, wani ya kashe ka, ko ka yi kaza, ka tafi a wannan, insha Allah sai dai ai maka albishir. Canzo ne, me zai rage maka? Me zai rage ma? Amma mutane Wasu sun yi nisa, sun tafi wata hanyar ta daban. To an shar'anta mana yin qiyamul layl ya fi hira. Ya ce wa ahmadihi aqibatan, qiyamul layli ta fi hira ƙarshen kyakkyawan ƙarshe. Allahu akbar. Shine as-saharul mutawassit, hira wacce take matsakaiciya. Na'am, shi qiyamul lailin kamar hira ne shi ma. Me as-saharul mutawassit? Ka kwanta ka yi bacci, ka hana kanka bacci, kuma kana ganawa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wanda yana amfani a take. At the same time, wannan ƙiyamun lailin yana amfanar da gangan jikinka, yana kuma amfanar da zuciyarka. Malamai suka ce dole ne mai ƙiyamun laili, wannan ƙiyamun lailin automatically yana gyaran zuciya. Automatically ƙiyamun laili yana da amfani a gangan jikin mutum, kuma at the same time kuma is an exercise, motsa jiki ne. Ka yi ruku'i, ka daga, ka yi sujada, ka daga, ka yi zama, ƙasusuwanka suna motsawa a wannan lokaci, ga alaƙa da Ubangiji. An yi wani bincike, aka ce wai wani yanayi ne bawa yake shiga yake samun irin nutsuwa? Wani Turawa ne fuskai. Sai aka gwada, aka ɗauki wata na'ura, sai aka liƙa ta a jikin ƙeyar mutum ko kansa. A lokacin da ya tashi yake sallah, yake karanta Alƙur'ani, a duk duniya babu lokacin da bawa yake samun nutsuwa mai kyau irin wannan lokaci da yake karanta Alƙur'ani, yake yin sallah. Babu wata ƙwaya da ake sha ta bayar da wannan result ɗin na wannan nutsuwar. To matsalar ba mu sani ba, ba gani muke yi ba. Shi sa wanda Allah ya taimake shi da yawan yin sallah a rayuwarsa, ina masa murna, ko yawan karatun Alkur'ani. Yace kuma wannan ibada ta qiyamul laili, wala yaququl abd an maslahatihi, baya fa hana bawa amfaninsa na duniya. Harka ce ta sirri ma. Yanzu a nan gurin waye zai iya gane wannan yana qiyamul laili, wannan baya yi? Wa zai iya ganewa? Ba zai hana ka neman kuɗinka da rana ba, ba zai hana ka zuwa kasuwarka ba, sai dai baka tsara ba. In ka ga mutum yana kukan wai yana kiyamul laili, shi wallahi bacci ne yake damun sa, ai da ba kwanta da wuri ba. Ai duk wanda ya shirya zai yi kiyamul laili, ai sai ta yanayin sa tun daga yinin sa yake saitawa. Na farko dai an ce wanda yake so ya mori kiyamul laili, to a yini ɗaya ya rinka samun dan wani lokaci, ko awa 1 ko minti 30 da zai rinka dan rintsawa, ko da irin dan baccin ranar nan ne, ko a ofis ne, ko da ka dawo da gurin aiki, ko a kasuwa ne, ka dan samu ka dan jefa hula ka haka, ka dan jingina, ko da na minti 15. Wannan baccin ranar ana compensating ɗinsa da daddare, yana taimakon mutum da daddare. Ɗaya kenan. Sannan kuma ya rinka kwanciya da daddare da wuri. To baka kwanta da wuri ba, kuma ka ce kana so kai wa Allah bauta, ba kwanta da wuri ba, ka tashi kuma, to dole in ka tashi ka ba da wannan lokaci da safe kuma bacci ta damunka. Ina fata ana fahimta. Ko kuma ka ɗauki lokacin yayi yawa, ko Allah ma annabi ce masa yi qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi. Haka Allah ya rarraba lokutan. To mutum baya kwanciya da wuri, ya za a yi ya samu moriyar bacci, gangan jikinsa ya samu wadataccen bacci? Kuma akwai awanni da ake so ka same su don ka samu lafiya. Shi kansa baccin ana son ka samu wasu adadin awanni da za ka yi wannan bacci, to baka yi ba. Ba dole sai ka zo kana kiyamun lailin kuma bacci ya zo ya takura ma da safe ba. To ka rage hiran daren, wannan hiran daren ne ba a so. Wani fa malam a gaban screen a gidansa, tashoshi kawai da remote control, yana kan kujera yana danne danne, billahi azim ba zai tashi ba sai uku saura kwata. Ai wannan abun da kake gani wannan suka kwana, musamman ka shiga wasu tashoshi masu ɗaukar hankali, kuma za ka kwana wallahi ba za ka rasa abin da za ka kalla ba. Kana fita daga wannan tashar sun koma kaza, sai ka koma kaza, ka kalli can, ka kalli wannan, ka kalli nan, ka kalli wannan. Billahi azim in ba sa'a ba sai ka ji ana as-salatu khairun minan nawm. To kana da abin da ke ɗauke maka hankali, baka je kwanta da wuri ba. Ko waya yanzu in ma ba a kalli screen din ba, akwai screen din waya, mutum yana gadansa wallahi sai share awa 3 bai yi bacci ba. Ya shiga Facebook ya dudduba abin da zai duba, da ya ga burin sabon abu sai ya je ya duba, ko ba da shi ake ba dole sai ya je ya duba. Ya shiga WhatsApp, Saƙonni wajen dubu kaza. Duk inda ya ga ɗan wannan giran ɗin abin sai ya fasa ya duba ga me yake ciki. In ya ga bidiyo sai ya tsaya ya jira rabin minti, in wayarsa ba ta ƙarfi minti 2, yana nan yana jira yana downloading, sai ya gani ya kalli bidiyon gabaki ɗaya. Yana gamawa wasu sakonnin sun zo, lokaci yana tafiya. Ya shiga Instagram ya je shi ma ya duba, ya shiga wane ne ya je ya duba, ya shiga Twitter ya je ya duba, ya shiga wacece ya je ya duba, ya shiga YouTube ya je ta ɗauko videos yana ta duba. Billahi azim malam, kai ma sai kai as-salatu khairun minan nawm. Malam fa sun gama da mu, sun fa ba mu abubuwan da suke ɗauke mana hankali. Yanzu a mota mutum yana tafiya wallahi yana chatting. A mota mutum yana tafiya yana chatting, yana tafiya saboda kar ya ce wannan lokacin kai ya tafi a banza. Da ya ga dan sako sai ya danna, ya dan leka, in ya dan hango sai ya duba. Ko an ba da danja mutum ana ta masa hon, ashe chatting yake. To ina magana kiyamul laili? Wani wayar ma da ita yake kiyamul lailin tana gefensa, da ya ga sabon message sai ya yanke raka'ar, ya maza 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 ya zo ya dudduba abin da zai duba sannan ya ci gaba saboda bala'i. Kuna tare da ni? To wannan kiyamul laili bai zai hana ka maslahar ka ba da motsawarka. Arbabu riyadat wa suluk akan waɗannan rukunai, ga zuciyarka ga gangan jikinka. Wanda ya fi kowa rabauta a cikin wannan sha'ani, wanda ya bi almanhajul Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, hanyar Annabi Muhammadu. Ma'ana ƙiyamun lailin kai irin ta Annabi, karatun Qur'anin kai irin ta Annabi, ma'ana tsarin Annabi, method da manzon Allah ya bi, hanyar da Annabi ya bi ya sallar dare ya ƙiyamun laili, to ita ka bi zaka dace. Mutum bai inhirafi ya kauce ba, kaucewa irin waɗanda suke wuce gona da iri, kuma mutum bai takaita ba takaitawar masu sakaci, almufarritin. Yace Ibn Qayyim ya ce mun gaya muku shari'ar Annabi a cikin azumin sa yanda yake yi ko? Yace mun kuma yi muku bayani akan qiyamul lailin sa ko? Sannan kuma mun yi muku bayani dangane da ainihin wato maganarsa sallallahu alaihi wasallama. To yanzu kuma za mu muku bayani akan shari'ar Annabi akan itikafi. Wai duk wannan bayanin bai ma fara yin fa bayani ya ake yin itikafin ba. Insha Allah sati mai zuwa za mu yi fara bayani akan shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da itikafi. Allah ka gyara mana halin mu, Allah ka sa mu cika da imani. Bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.